Shugabannin ƙasashen ƙungiyar Tarayyar Turai za su yi taron gaggawa a yau tare da Shugaba Zelensky na Ukraine a Brussels. Wani jirgin yaƙi na Koriya ta Kudu bisa kuskure ya jefa bama-bamai a kan farar hula a lokacin atisaye. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi gargaɗi na ƙarshe ga Hamas, inda ya buƙace ta da ta saki mutanen da take yin garkuwa da su. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi gargaɗi na ƙarshe ga Hamas, inda ya buƙace ta da ta saki mutanen da take yin garkuwa da su, in ba haka ba ce mutanen Gaza na fuskantar mutuwa. Trump ya aike da saƙo a shafin sada zumunta na Truth Social, wanda yake cewa ga mutanen Gaza, kuna da makoma mai haske, amma ba idan kun yi garkuwa da su ba. Idan kun yi haka kun mutu. Shugaban ya bayyana haka ne a daidai lokacin da Washington ta tabbatar da cewar ta tattauna kai tsaye da wasu wakilan ƙungiyar Hamas. Shugabannin ƙasashe da gwamnatocin ƙungiyar Tarayyar Turai su 27 za su tattauna kan ƙarin goyon baya ga Ukraine da kuma kare Turai a taron gaggawar da za su yi a yau a Brussels. An gayyaci shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky a matsayin baƙo, bayan zazzafar musanyar da aka yi tsakanin Zelensky da shugaban Amurka Donald Trump a Washington a makon da gabata. Wani abin da taron zai tattauna shine batun kare kai daga dangantakar da Trump ya kulla da shugaban Rasha Vladimir Putin, da ƙarfafa tsaron Turai a fuskantar barazanar ɓallewar Amurka. Ƙasashen na Turai na ɗauke da wani shiri na sayan makamai na kuɗaɗe kimanin euro biliyan 800, wanda shugabar hukumar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta gabatar. Rundunar sojin sama ta Koriya ta Kudu ta ce ɗaya daga cikin jiragen yakinta ya yi kuskure ya jefa bama-bamai guda takwas da suka tashi a wurin da bai dace ba, a yayin wani atisayen da suka raunata fararen hula. Wani jirgin sama na yaƙi KF-6 na Koriya ta Kudu ya jefa bama-bamai guda takwas samfarin MK-42 bisa kuskure a wani yankin, abinda rundunar ta yi nadama a kansa tare da bayyana takaicinta. Rundunar ta ce mutane huɗu sun samu munanan raunuka, wasu uku sun ɗan jikkata. Sannan ta bayar da rahoton rugujewar wata coci da wasu gidaje guda biyu. To labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban Cote d'Ivoire Alassane Ouattara da takwaransa na Ghana John Dramani Mahama sun yi kira ga ƙasashen Mali da Burkina Faso da Nijar da su koma cikin ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yankin yammacin Afirka ECOWAS ko CEDEAO da suka yi marabus tun a cikin watan Janairun da ya gabata. John Dramani Mahama, wanda ke yin ziyara a Cote d'Ivoire, ya ce a shirye yake ya tattauna da su.
So I will offer myself as a bridge between ECOWAS and
A shirye nake na shiga tsakanin ECOWAS da ƙasashen guda uku don ganin yadda za mu yi aiki tare don tabbatar da cewa sun ci gaba da kasancewa a wannan yanki da kuma samun nasarar miƙa mulki ga tsarin demokradiyya. Mali da Burkina Faso da Nijar sun fuskanci juyin mulki tsakanin shekara ta 2020 zuwa 2023. Ƙasashen uku sun haɗa kai wajen kafa ƙungiyar haɗin gwiwa ta ƙasashen yankin Sahel, wato AES. Ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta ƙasa da ƙasa Amnesty International ta ba da rahoton cewar hukumomin tilasta bin doka da oda a duniya na yin amfani kai a kai da na'urorin lantarki wajen azabtar da waɗanda ake zargi suna da laifuka. A rahoton ƙungiyar ta ce ta tattara wasu ƙararraki masu yawa na azabtarwa da cin zarafi ta hanyar amfani da na'urori kamar tasir da kuma sandan lantarki. Ƙungiyar ta Amnesty International ta ce ta gudanar da bincike a cikin ƙasashe fiye da 40 na duniya tsakanin shekara ta 2014 da 2024.
Inda aka gano cewa an yi amfani da na'urorin da ke isar da girgizar wutar lantarki mai raɗaɗi a lokacin da aka danna maɓalli, galibi ga masu zanga-zanga da kuma a sansanonin 'yan gudun hijira. A cewar ƙungiyar, akalla mutane 10 ne suka mutu a Jamus tun daga shekara ta 2021 dangane da amfani da waɗannan na'urorin lantarki na azabtarwa. To labaran duniya kenan annan daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin na yau ba a cewar a Najeriya al'ummar Ogoni ta fara wata zanga-zangar hana gwamnatin dawo da ayyukan haƙar mai a yankin da ke kudancin ƙasar. Ɗalibai a jami'ar Ngozi da ke ƙasar Burundi sun dukufa wajen ƙirƙiro wata manhaja da za ta bunƙasa fasahar noma. Wasu kenan daga cikin rahotannin da shirin ya ƙumsa, amma da farko za mu soma da Najeriya. A Najeriya al'ummar Ogoni ta fara wata zanga-zangar hana gwamnatin dawo da ayyukan haƙar mai a yankin da ke a kudancin ƙasar. Mutanen yankin sun ce sai an kai ga warware wata takaddama da ke ƙasa a yanzu kafin su amince da hukumomin su ci gaba da aikin haƙar man. Ga ƙarin bayani a rahoton wakilinmu na yankin Niger Delta, Muhammad Bello.
Wannan zanga-zanga da ta lumana da 'yan yankin Ogoni suka yanke shawarar farawa, musamman ma matasan su, na da nufin katse hanzarin gwamnatin tarayya na son kuma aikin haƙo mai a yankin na Ogoni. Tun dai shekarar 2024 da ta gabata, gwamnatin ta nuna alamun son komawa aikin na haƙo mai a yankin na Ogoni, dubi ma da yadda fadar gwamnatin ƙasar ta ringa gayyatar rukunonin shugabannin yankin na Ogoni da ma tawagar da gwamnan jihar Sim Fubara da kansa ya jagoranta zuwa ganawa da shugaba Tinubu, da kuma batutuwan duka ke da jibi da aikin haƙo mai a Ogoni ɗin. Ko da yake dai wasu bayanai na nuna cewar shirye-shiryen durfafa aikin na haƙo mai sun fara nisa, sai dai daga dukkanin alamu rarrabuwar kawuna a yankin na Ogoni da ma ta kai ga wannan zanga-zanga a yanzu. Dawa aikin haƙo mai ɗin a wannan gaba ka iya zama da ɗan wuya. Mr. Bemene Tanem ɗan yankin na Ogoni ne da ke cikin 'yan sassaucin ra'ayi a yankin.
I want to be very candid.
Ya ce a maganar gaskiya al'ummarmu na son dawowa wannan aiki na haƙo ɗanyen mai a yanzu, kuma lokaci ya yi na mu ajiye bambance-bambancen da ke tsakaninmu da kuma manta baya domin mu tunkari gaba. Da haka kowane irin tada kayar baya za mu yi na son ganin hukumomi sun fara yin abin da ya kamata. Kamata ya yi mu ƙyale gwamnatin ta tarayya da sahalewa kamfanonin koma aikin mai ta yadda ayyuka za su samu ga jama'ar mu. Tattaunawa ta gaskiya ya kamata gwamnati ta yi da mu, sannan kasan arziki da ya kamata Ogoni ɗin ta samu a tabbatar ta samu.
Given back to the people must be expressed.
Joseph Yobo, shugaban ɗaya daga ƙungiyoyin matasan da suka shiga wannan zanga-zanga ne.
It's just that the elders
Ya ce dattawa ne ke neman yi mana shan kai don ture mu gefe guda, ba kuma za mu yarda da haka ba. Matsawar mu matasa ba a saka mu cikin harkar ba, to al'amarin aikin na mai a Ogoni ba zai yiwu ba.
That thing will not happen.
Matasan masu zanga-zangar dai, bayan koken mai da su saniyar ware, sun ce dole ne gwamnati ta wanke dan gwagwarmayar yankin na Ogoni, marigayi Ken Saro Wiwa, da wasu mutane takwas da gwamnatin soja ta rataye a shekarar 1999 daga dukkanin wani laifi, ba wai yafiya ba. Sannan a sa ƙungiyar ta yin Ogoni ta musab a gaba don cimma nasarar dawowa aikin haƙo mai ɗin, game da baiwa kamfanonin gida na Ogoni damar aikin na haƙo mai. Haka kuma gwamnati ta biya jama'a diyar ƙorafe-ƙorafe da dama da suke da su. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
Ƙungiyar bunƙasa tattalin arziki na ƙasashen yankin yammacin Afirka wato ECOWAS ta ƙaddamar da wata sabuwar dabara ta daƙile yaɗa labaran bogi a ƙasashen yankin waɗanda ke da hatsari ga ci gaban demokuraɗiyyar yankin. A daidai lokacin da ƙungiyar ke fuskantar ƙalubale. ECOWAS ta ƙaddamar da wannan shiri ne tare da tallafin ƙungiyar ayyukan ci gaba ta Jamus, GIZ ko kuma JEZ. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Wata dabara ce dai ta daƙile wannan matsala ta yada labaran ƙanzon kurege da waɗanda akan tsara su da gangan domin aikawa da saƙonni a ƙasashen ƙungiyar ta ECOWAS ɗin.
Wanda sannu a hankali ke shafar martabar ƙungiyar da tafarkin dimokuraɗiyya da ma na ci gaban ƙasa da al'ummar yankin. Abdu Kole, darakta ne a ofishin shugaban ƙungiyar ta ECOWAS.
There are three major crises confronting the world.
Ya ce akwai rigingimu uku da ke fuskantar duniya. Na farko na siyasa da na tashe-tashen hankula da kuma na yada labarai na ƙarya wanda ke da alaƙa da nuna tsatsauran ra'ayi na ta'addanci da yada manufofi a ƙasashen yankin Sahel. Wannan na kawo cikas da rusa dimokuraɗiyya da yanayin zaman lafiya.
Of peace and social cohesion.
Ƙungiyar samar da ayyukan ci gaba ta ƙasar Jamus ta GIZ na cikin ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da suka tallafa wajen wannan aiki da ya haɗa da horar da wasu jami'an yaɗa labaru da ƙwararru a fannin amfani da shafukan sada zumunta a yankin Afirka ta Yamman. Manufar ita ce amfani da dabarun sanya idanu a kan labarun ƙanzon kurege. A gefe guda kuma akwai dabara ta aiki bisa bayanan da za su bunƙasa dimokuraɗiyya da daƙin labaran da akan yada a lokacin zaɓuɓɓuka ƙasashen yankin da ke ƙoƙarin mai da hannun agogo baya. Sannan za a nuna ƙungiyar ECOWAS ɗin a matsayin yadda take da sake fito da manufofinta. Raymond Eno na cikin masu wannan aiki.
In ba ka yi amfani da kwakwalwanka ko kuma da wasu hanyoyi na dabaru na daban ba, ba za ka iya samun labaru masu kyau wanda za ka tace domin ka faɗa wa mutane ba.
Ƙoƙarin tantance labaran gaskiya da na ƙanzan kurege babban aiki ne da ke gaban jami'an yada labaru. Matthias Dold shine jami'in kula da harkokin siyasa a ofishin jakadancin ƙasar Jamus ɗin da ke Najeriya.
As representative of the German government to supporting ECOWAS and its
Ya ce a matsayinmu ga wakilan gwamnatin Jamus muna tabbatar da taimakawa ECOWAS ta hanyar hukumomin ci gaba na samun nasarar wannan aiki, don haka mun san labarai na gaskiya suke kawo ci gaba. Labaran ƙanzan kure da waɗanda suke karkace na kawo cikas ba Afirka kaɗai ba har ma a nahiyar Turai. Wannan na haifar da koma baya da kyama da ma tashe-tashen hankula da ke da hatsarin gaske.
violence, its effect can be very dangerous and detrimental to development.
Ko da yake ƙwararru na bayyana cewa ECOWAS ɗin ta so ta makaro a daidai lokacin da take cika shekaru 50 da kafuwa a watan Mayun wannan shekara. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
A yankunan jihohin Damagaram da Agadas da ke a jamhuriyar Nijar, masu yi wa ƙasa hidima na zargin gwamnatin da tauye masu haƙƙi bayan da suka kwashe watanni 2 ba tare da samun albashi ba. Daga birnin Damagaram, wakilinmu Larwana Malam Hami ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Kan yajin aikin na kwanaki 3 da 'yan bautar ƙasar suka fara daga jiya Laraba ya biyo bayan kashedin sa'o'i 48 duba da halin da masu ma ƙasar hidima suka tsinci kansu a ciki. Kamar yadda Suleiman Vincent Dobi, shugaban ƙungiyar a matakin jihar Damagaram ke cewa.
Abokan aikinmu ba su cikin halin da za su iya ci gaba da aiki saboda halin kunci da suke ciki. Gashi nan lokaci ne na azumi, lokaci ne na bukatu, ya kamata a ce an samu an sallami yan uwanmu. Da yawa suna cikin halayen da wa'insu haya ce ma suke kama, wa'insu abin da za su ɗauka ma su je su gurin aikin ba su da shi. Wa'insu sun kwatanta mu wasu ba su iyawa saboda babu hali. Duk da ma muna cikin wani hali na kangi, ana zancen transition, to an kai mu bango ne wannan, an kai mu makura, shine yasa muka ɗauki wannan kuduri. Gaskiya wani suna cikin halin da ba su iya ma zuwa gurin aikin su, huzurin su ya kare. Akwai wanda yana da bashi sama da jika 50, shi ko nama alawusin bai taka kara ya karya ba.
Ko baya ga 'yan bautar ƙasa da kaso 80 cikin 100 na adadinsu na aiki ne a makarantun boko. Ga malaman kwantaragi da ke a ɓangaren ilimi ma dai dukkan warja ce, in ji Adamu Gajere Mamman Sani na UDTN.
Kwantaragi suna bin albashi na wata 2. In ka lura a Nijar ba albashi ba ne ake biya, kawai ana baka dan abin da zaka je ka ci tuwo kawai. Misali yau a ce salar kin an baka shi, da ka je ka sayi abincin nan babu shiwa. Shi yasa nace ba albashi ba ne, kawai na tuwo ne ake baka tai. Kenan su kansu magabata idan wannan watan ya zo ya kamata a yi wani abu da ake cewa kamar ko special salaire yanda ake kai wa wa'ansu a ce an musu taraziyan muwa. Kenan mu ma ya kamata da muke ƙarshen gwamnati in wannan watan ya zo a ce an yi taraziyan muwa. Ya kamata gwamnati diba ta gani ta ƙara wa malaman makaranta albashi, saboda in an ƙara musu albashin wannan sai su shiga cikin yanayin da ya kamata su ba da ilimin wannan mai inganci a ciki.
A jika da wannan matsala ta rashin samun alawus na ma'aikatan kwantaragi, ko ina aka kwana game da 'yan kwantaragi a fuskar asibiti, mu saurari Mamman Sani, shugaban ƙungiyar likitoci ta Sizas.
Magana da nake ma ha yau ma wata 2 gare su ba su samu albashi ba. Cikin kuma wata muke mai alhurma na azumi. Kaga shi ma'aikacin likita in dai babu albashi kaga akwai matsala. Kenan bai ba aiki vraiment a cikin tsanaki za a samu matsaloli sosai. Duka Nijar ne yan kwantaragi na ɓangaren kiwon lafiya ba wanda ya samu albashi. A ɓangaren likita rabonmu da a ɗauki ma'aikata tun 2020, yau shekara 5 ana cikin ta shidda. Ko 'yan kwantaragi ko ma'aikata na dindindin ba a ɗauka ba. Kaga akwai matsala. Fannin likita kashi 80 duka 'yan kwantaragi ne suke tahiyar da aiki.
'Yan bautar ƙasar dai sun buƙaci daraktocin makarantun boko da su kama jikinsu duba da matakin da ministan ilimin ƙasar ta ɗauka na karya duk daraktan da bai samu kaso 30 cikin 100 na jarabawar ƙarshen shekara ba. Larwana Malam Hami, sashen Hausa na DW daga birnin Damagaram a jamhuriyar Nijar.
Har yanzu dai muna a jamhuriyar ta Nijar, inda masarautar Agadas da tallafin wata ƙungiyar jin kai mai sunan Sharjah Charity International suka bayar da tallafin buhunan abinci ga gajiyayyu a albarkacin watan Ramadan. Mata ne dai suka fi samun wannan tallafi, kamar yadda za a ji a cikin wannan rahoton da wakiliyarmu Tila Amadu ta aiko mana.
Masarautar Agadez da tallafin wata ƙungiya mai suna Sharjah Charity International sun ba da taimako na abinci ga gajiyayyu albarkacin watan Ramadana, inda mata da tsofaffi su ne kan gaba wajen amsa wannan taimakon. Mai martaba Sarkin Abzin Alhaji Umaru Ibrahim Umaru ya yi ƙarin haske kamar haka.
Yau ga mu tare da wata ƙungiya wadda muka saba tallafawa mutane tare da ita. Bana ma ta zo a dalilin farkon Ramadan, za ta tallafa ma masu buƙata a nan cikin kwamitin Agadas. Sai in ce da sunan al'umma na garin Agadas muna kai godiya ga wannan ƙungiya wadda yake duk shekara tana ziyarto mu domin ta kawo alheri ga al'umma, kuma muna fata kuma sauran kungiyoyi wanda suke tallafa ma al'umma bisa wannan ƙungiya.
Kungiya ta jin kai mai suna Sharjah Charity International ta ba da tallafin ga gajiyayyu don samun yin azumin watan Ramadana lafiya. Jibril Ibrahim, wakilin ƙungiyar, cewa ya yi.
Wannan taimako ya kumshi buhun shinkafa na kilogram 25 da sukari kilogram 5 da kuma bidon mai mai lita 5. Na ce miki da haɗin gwiwa ne da masarauta ta nan Agadas, kenan su ne suka san talakansu, su ne suka zaɓi ungoyi wanda suke ganin ya cancanta saboda mabukatan da ke cikinsu.
Wannan taimakon da ya zo daidai lokacin da al'umma, musamman ma mata da tsofaffi, ke buƙatar shi. Ga dai ra'ayoyin wasu da suka samu taimakon.
Ubangiji Allah ya taimaka, Allah ya ƙara arziki, Allah ba da wanda ya fi wanga. Na samu buhun shinkafa, na samu sukari, na samu mai.
Na samu buhun shinkafa da mai litir 5 da sukari kilo 5. Eh, gaskiya ina godiya ga Allah maɗaukakin sarki, kuma suna ina musu fata alheri.
Wannan taimako da muka samu, Allah sa mu ci shi lahiya. Allah saka da alkhairi. Allah biya bukatunmu gabaki ɗaya.
Dami dami kika samu?
Da shinkafa da mai da sikir. Mun gode.
To ko me yasa aka zaɓi mata da tsofaffi don ba su taimakon? Gonto Dodo Bahari, ɗaya daga cikin waɗanda suka tsara raba taimakon a masarautar Agadez, ya ƙara ma DW Hausa bayani kamar haka.
Abin da muka zaɓen nan ɓangaren, saboda an ce in za a rubutowa a rubuto mutane suke gajiyayyu ne, kuma zaman da muke cikin gari mafi yawan gidaje maza sun ƙare, mata ne addakai. To kenan dole duk an shafi gidaje in za mu ta mafi yawa mata ne za mu ɗauka mu zo da su, tunda an san ba a cewa mutum mai shekara 80 80 da sai ya zo sai aiko shi kanka ko sai ka zo ɗauka kai maka shi. Kenan duk wanda ya taimaka ma al'umma da abin da ya ba su, ya zo da kayan shi, yana tsaye na da kayan shi, ya zo da kan shi ya raba.
Ƙarshen rahoton kenan. Tila Amadu, DW Hausa, daga birnin Agadez a jamhuriyar Nijar.
Ɗalibai a jami'ar Ngozi da ke a ƙasar Burundi sun dukufa wajen ƙirƙiro wata manhaja da za ta bunƙasa fasahar noma ba tare da amfani da manyan na'urori ba, wadda ke baiwa shuka kariya daga ƙwayoyin cututtuka da ke lalata gonaki. Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ya haɗa mana wannan rahoto dangane da wannan batu.
Tun shekaru 2 da suka gabata ne waɗannan ɗaliban jami'a suka fara bujiro da wannan aniya ta tallafa manoman Burundi da fasahar baiwa shukar su kariyar da ta dace ta hanyar amfani da ƙirƙirarriyar basira ta AI. Ɗaliban su biyu, wato Eli Bubuya da kuma Dieudonné Abanabimana, sun fara ne da nazartar ƙananan manoman ƙasar a matsayin gwaji, kamar yadda Eli Bubuya ya yi ƙarin bayani.
Comme il y a déjà une perte agricole, avec l'application, ça va
Ya ce wannan fasaha za ta taimaka wajen gano irin cututtukan da ke damun tsirrai tun farkon tofowarsu.
ce qui va permettre
Hakan zai baiwa manomi damar ɗaukar matakan rigakafi tare da bunƙasa yabanya cikin hanzari.
parce qu'il va trouver les maladies.
Lamarin da ke daƙile matsalar asarar abinci da ƙarancinsa da ake fuskanta a baya.
Avant, des pertes alimentaires via l'intégration des langues comme le Kirundi.
Wata hanya da ta taimaka wajen cimma wannan nasara ita ce amfani da yarukan gida kamar Kirundi da Swahili don isar da saƙon ga kowa, har ma waɗanda ba su yi karatu ba, inda muka samar da wani tsarin sauraron murya don samun fahimta.
Donc ça veut dire que c'est accessible à tout le monde, même pour des personnes qui ne pas fait d'études, qui ne savent pas lire. Aussi.